Ƙaramin su, babban su.
Global Resources Nigeria Limited.
Babban matsalar da take tare da mu ita ce matsalar ruwa. Domin a halin da ake ciki a yanzu, irin matsalolin da muke sha, wallahi da za ku gansu ku kansu sai kun tausaya mana. Domin a wannan hali duk a yankunan na a ƙaramar hukumar Tsanyawa kaf ɗinta ba inda ya wahalar ruwa irin garin 'Yan Amar.
Abin da zan ce a nan dangane da ruwan nan, idan aka zo garin nan namu, wa'yansu har gori ake mana a yi faɗa. Idan aka turo wa'anda suke saboda an zo za a yi mana famfo ba so kashi ɗaya ba. Ko nan kusa da ni akwai ramin famfo da aka zo aka ɗan tona shi kaɗan sai a bar shi. Idan muka hita, mu matasa ne, ha gani yaro ne ni ƙarami, sai a riƙa mana gori a ce garin ku ba ruwa. Idan muka hita wurin ɗauko ruwan nan, tsiya ba irin wadda ba a yi, bige-bige har da sanda mun yi, in banda Allah ya kawo dai sauƙin abun ba a san inda zai kai ba, saboda ba mu da shi, ba yadda za mu yi.
Matsalar ruwan nan ta ishe mu. Daga ƙarshe ma saboda matsalar ruwan nan, ruwan tafki muke ɗebowa muke sha. Wani zubin mu dafa, wani lokacin ba mu dafa, haka nan muke shan shi. Yaran mu ko da yaushe suna neman ruwa, ba ilimin kirki sosai. Wani lokacin ma tun da asuba, tun ma kafin a kira sallah za su tafi. Wani zubin kuma sai an kira sallah.
12 ne, ƙarfe 1 ne, duk da wannan lokaci yara ke tafiya.
Saboda matsalar nan ta ruwa ita ce damuwarmu, ta dakushe mu, ta hana mana ci gaba. Kuma siyasa lallai azimin na san cewa lallai ni daga na fara zaɓe a siyasa, tun da aka fara zaɓe, zaɓen da ban yi ba zaɓen Shagari, sannan muna ƙananan yara, sannan an ɗauke mu makaranta. Daga nan inda aka ɗauke mu makaranta zuwa Santa Ɗorayi ne aka ɗauke mu, kuma a ƙafa za mu je a lokacin nan mu dawo, babu abin hawa. Amma wahala tun daga lokacin iyawayenmu kenan ta sanya duk daga cikinmu yaran da aka ɗauka a garin nan, ina ganin mutum biyu kenan wanda ya yi ƙoƙarin gama makarantar nan. Daga ɗan mai unguwas sai wani makwabcinsa, su kaɗai Allah ya ba ikon suka samu suka gama wannan firamare. Amma kowa wahala ta hana.
Tun lokacin da aka ɗauke ni makaranta, makarantar Ɗan Zabuwa ɗin nan, mu ne wan ga ɗaukan makaranta. Amma alhalin rashin ruwan da za a sha a gidanmu, sannan ina ni ne ƙarami. Ba ni da ikon da in kama hanya in tafi daga nan in je Ɗan Zabuwa da ƙafa in je in yi makaranta. Saboda yaushe zan je in ɗauko ruwa in aje kana in koma, in ne sawu ɗaya ba zai ishe ni ba. Sai ne sawu biyu uku kuma aka zan je in ɗauko ruwan, ba a jaki ba, sannan ma ba jakin sosai. Yanzu ne muke samun jakuna, muke sowa, muke ɗora yaran namu. Yanzu wani yaron ka gan shi a bisa jaki sai ka yi mamaki.
Wahala ruwa ba, muna ƙarancin ruwa, babu ruwa. Ko kwa nike yi ba ni yaushe rabona ma da yi rashin ruwan ya abin nan babu. Sai na tafki muke amfani da shi.
Ko yaro ko babba, duk garin nan ba wanda hankalin shi kwanta game da ruwa. To kuma in an zo wajen ai mana ɗin da an ɗan tona hatsiya, mun sanya wa'yansu da suka zo za su janye mota, muka ce ba za ta tafi ba. Muka kama rigima kamar za mu buge su, suka ce ba laihinsu ba ne ba. Muka haƙura don dole muna ji muna gani saboda wahalar da muke sha. Mun ga kamar za mu samu sauƙi, kuma suka zo suka tafi da ita, shikenan. Bayan su ma wa'yansu sun zo.
Ba mu sani ba ko yanzu Allah ya kawo wanda zai mana taimakon da zai zo ƙarshe. Duk bawan Allah da zai zo nan kamfe, ko da wani iri ne, abin da zai ce me kuke buƙata, abin da za mu gaya mai ruwa muke buƙata, saboda babu sama da ruwa. Duk wanda zai zo alƙawalin da zai mana kenan na farko.
Idan da rani ne kuka zo, wallahi ku kanku sai kun tausaya mana. Domin yara ƙanana, kai wannan rashin ruwa wallahi ya hana mu zuwa makarantar boko, islamiyan ma da kyar da sahe, tun da asuba yaro ya tafi. Wallahi duk mai gidan garin nan ba wanda zai ce yana kai bacci. Ba yaron shi ba, ba shi kan shi ba, kai itizadile idan wahala ta kai, wallahi akwai gidajen da ba a yin sanwa.
Kuma hanyoyin nan cikin gonakan jama'a suka taimaka mana. Akwai waɗanda da suka ce ma za su hana mu hanyar, amma yanzu hanyar da muna bi da keke, da keken yanzu ya gagara. In ka shiga wani gun sai ya kama ka gindi.
Duk tafiyar ƙasar da muke bi da jakuna ne. Amma mutanen nan suka sadaukar mana, suka ce to ai haƙuri, haka Allah ya ɗoro musu, mu yi haƙuri, wata rana in Allah ya taimaki waɗannan bayan Allah, abin zai zama tarihi.
Domin wannan matsalar ruwa hakikan ta so mu kora waɗansu daga nan garin. Domin idan da za mu zagaya da ku, akwai kufaifai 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 wanda za ku gani wannan matsala ita ce Ummul aba'isan tashin su daga nan garin. Domin duk mutumin da yake nan garin, burin shi dai ya ga yaya za a iya samu ruwa, domin ta hana mu komi, ta hana mu ci gaba, ta hana mu kwanciyar hankali. Wallahi yanzu har suka ake kai mana a neman auren mu.
Kurkunu ya addaba mana saboda rashin shan ruwa mai kyau. Aka zo aka taimaka mana, aka yi mana wata rijiya ta kankar wadda sai da aka yi sama da gaba 30, kana aka ɗan kwantalo mana ruwan da kyar. Ruwan ya zo bai ishe ƙasar nan, bai ishe mu ba. Bayan da bai ishe mu ba, makasudin shine aka ce mu hayo nan mu ɗan ƙanƙanto kusa da ruwan nan. Da muka zo wurin nan, muna ganin mun kusa da ruwa a nan a taƙaice. Amma a yanzu inda muke zuwa ɗebo ruwan mun kai kilomita 4 a tsakaninmu da inda ruwan yake. Da ko kilomita 6 muke ci kanin mu je mu samu ruwa. Saboda gurɓataccen ruwan nan shi ya ta sa iyayenmu kurkunu, yanzu haka waɗansu guragu ne ba su iya tafiya akan matsalar kurkunu, akan matsalar shan gurɓataccen ruwa. Yanzu gaye mun dawo gurɓataccen ruwan nan gaye shi ne har ila yanzu kuma mun dawo shi ɗin da muke sha. Saboda muna roƙon gwamnati ta taimaka mana da girmanta da girman Allah, a taimaka mana a jawo mana matsalar, a rage mana matsalar ruwan nan da ke addaba mana a cikin garin 'Yan Amar.